Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai inganci, mai matuƙar muhimmanci, da zaka samu wato kuɗi, kuma kana yin rijista nan take za su baka wato ₦800, bonus ne wannan. So bayan sun baka 800, akwai gurin da zaka dinga zuwa kana daily checking, za su dinga baka ₦60 kullum. Sannan idan ka gayyaci abokinka har ya invest a ciki, zaka samu wato 300. Duk mutum ɗaya inda har ya investing zaka samu 300. Idan kuma ka gayyaci mutum a guda biyar, zaka samu ₦2,000 cash, kuma zaka cire zuwa account naka ba tare da ka yi investing a ciki ba. So kafin mu ce ka daga wannan bidiyon, kar ka manta da muka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So don haka dan uwa, sai mu shiga ga bidiyon. So a link da zan aje maka yana kasan description, don haka mu namu yana wato Telegram kamar yadda aka saba, gashi nan. So dan uwa, kamar yadda kake gani gashi nan, idan ka zo ka taɓa link ɗin kai tsaye zaka dan jira bayan ya kammala wato searching, ya kammala loading kamar yadda kake gani. Ana buƙatar ka saka wato number wayar ka ne a farko. Bayan ka saka number waya, sai ka zo wato ka danna alamar password, sai kai confirming password. So kana taɓa alamar password, kai confirming password, kai tsaye zaka ga wato a kayi register successful ya hau. So don haka kamar yadda kake gani, sai mu dan jira mu sa. So bayan ka kammala saka password, sai ka zo ka danna wannan alamar please enter. Gashi nan sun baka code a gefe. So kana taba wannan code din kamar yadda kake gani, 4573. So kana kammala sawa, sai ka danna alamar register. So dan uwa, kamar yadda kake gani, bayan ka taba alamar register successful, wato register yayi. So don haka zaka ga ya kawo ka wato wannan page ne kamar yadda kake gani. So anan idan ka zo can ƙasa gefen ka na dama, zaka ga alamar user kamar yadda kake gani. Inda kana taba alamar user, gashi nan zaka ga sun baka ₦800, kuma zaka iya wato investing da ita wannan ₦800. So don haka zamu je alamar wato checking, daily checking, zaka ga inda za su baka ₦60, kuɗin ka zai koma ₦860. So anan gashi nan zaka ga alamar check in kamar yadda kake gani. Kana taba alamar check in, zai nuna maka wannan fuska, sai kai cancel. Bayan ka cancel, zai nuna maka, sai ka ƙara taba alamar check in. So gashi nan kamar yadda kake gani, an ce click check in, zaka ga sun baka naira wato 60. Gashi nan kuɗin ya koma ₦860. So don haka abin da ake buƙata na gaba shine ka zo ka danna alamar wato home. So kana taba alamar home, gashi nan idan kana bukatan kai recharging a ciki. So minimum recharge shine naira wato 5,000. Ana bukatan ka saka ₦5,000 inda zaka dinga cire kuɗi. Kaga kullum zaka dinga cire ₦250. So idan dai har kai na wannan 5,000, zaka dinga cire 250 kullum. So idan kuma zaka yi wannan wanda suka baka na bonus ɗin nan, shine gashi na farko, zaka ga wato zaka dinga samun ₦32 ne kullum. So don haka zuwa total karken abin da zaka samu, zaka yi samun ₦11,500 da naira 20. Don haka sai mu gwada alamar invest mu gani. So idan kana buƙatan kuma ka yi wato a deposit a ciki, sai mu je mu deposit. Don haka sai mu dan jira mu yi wato login a wancan main account namu. Don haka ku dan jira mu. So kamar yadda kake gani, gashi nan wato mun yi login a cikin wato account namu. Don haka muna buƙatar mu je mu yi wato investing. Sai ka zo ka taɓa alamar recharge kamar yadda kake gani. Kana taɓa alamar recharge, zaka zo ka saka amount kamar yadda kake gani. So bayan ka zo ka saka amount, anan akwai zaɓi guda biyu. Idan kana buƙatar ka yi recharging da bankin ka ne, gashi nan. Idan kuma da wato USDT ne, duk gashi nan zaka yi amfani da shi. So don haka minimum recharge a nan gurin shine ₦5,000. Idan kuma da USDT ne, gashi nan zaka ga guda 15 ne, shine wato minimum deposit a ciki. Don haka sai mu danna adadin amount da muke buƙatar mu yi wato recharge. Don haka sai ku dan jira mu je mu yi recharge, mu dawo cikin mu nuna muku yadda za ku yi investing. So kamar yadda kake gani, gashi nan bank transfer shine za mu yi amfani da account number. Don haka sai ka zo nan gurin, ga account number nan, ga sunan bankin Wema Bank, ga sunan account number gashi nan, Ningbo International Commerce kamar yadda kake gani. Don haka sai ka danna alamar copy, ka yi copy na wannan account number. So don haka sai mu je mu yi wato a deposit kamar yadda aka saba. So bayan ka zo ka yi deposit, zaka je ka koma inda ake wato investing a ciki, sai ka je ka yi investing na wato wannan 5,000 din. So don haka kullum zaka samu ₦250. So ka ga a cikin ƙanƙanin lokaci zaka tara kuɗinka kuma ka je ka dinga withdraw. Wannan hanya ce mafi sauƙi da na ga ya dace na kawo muku wato wannan sabon platform kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, gashi mun zo za mu yi wato deposit a wannan account din. So kamar yadda kake gani, account number bai bamu sunan bankin ba, sai ka danna alamar see more kamar yadda kake gani. So kana zuwa zaka je zuwa kan bankin. Dan haka sai mu je mu dubo wato bankin kamar yadda kuke gani, gashi nan Wema Bank. So muna tabawa zai nuna mana sunan mai bankin da kuma sunan bankin. So don haka sai mu dan jira. So kamar yadda kake gani, gashi na ya bamu. Don haka za mu danna alamar OK, za mu yi wato transfer zuwa account din. So don haka sai mu dan jira kaɗan, yan wayansu sakwanni.
So bayan ka jira, kai tsaye da ya kammala successful, za ka yi minimize, ka koma can inda ka wato ka ɗauko account number, sai ka danna alamar "I have made the payment". Don haka kai tsaye za ka ga wato kuɗaɗenka sun shiga cikin account ɗin cikin sauƙi. So don haka sai mu ɗan jira, sakamakon muna da ƙarancin network mai kyau, sai mu ɗan jira kai tsaye ya kammala. So alhamdulillah, komai ya kammala. Za mu danna alamar continue kai tsaye, sai mu yi screenshot mu aje in case. So don haka sai ka minimize, sai ka danna alamar "I have made the payment" kamar yadda kake gani. Successful, kuɗin ka sun riga sun shigo. Don haka sai ka jira su yi confirming. Bayan sun yi confirming cewa ka sako ₦5,000 kamar yadda aka saba, so sai mu dan jira mu gani. Kai tsaye gashi na yana downloading, yana kai, yana kai. Sai mu dan jira mu gani. So kamar yadda kake gani, gashi na har yanzu yana loading. Don haka sai mu dan jira kaɗan, 'yan sakwanni dama yake ɗauka. So gashi nan zaka ga ƙasa sun rubuta mana "Wait while we confirm payment". So mu dan jira har sai sun yi confirming cewa kuɗin sun shigo. Don haka za mu dan jira su kaɗan. So bayan mun jira su, kai tsaye za mu ga wato ya nuna mana successful. So alhamdulillah, kuɗin mu ga sunan sun shigo cikin sauƙi, ga sunan ₦5,800 da ₦60. Na haka abin da ana buƙata shine zaka zo kai tsaye ka investing kamar yadda kake gani. So idan ka zo ka taba alamar invest kamar yadda kake gani, idan na 5,000 ɗin kake buƙata, gashi nan total zaka iya samun ₦45,000. Insha Allah zaka samu alheri da wannan wato platform. Sai ka taba alamar invest kamar yadda kake gani, sai ka shiga wato alamar investment kamar yadda kake gani, investment success. So don haka kai tsaye sai mu dawo back. Kaga ₦800 ɗin mu ta rage. So insha Allah kullum zaka zo ka dinga zaka ga wato ₦250 sun karu. So zaka cire kuɗinka cikin sauƙi insha Allah. Idan kuma ka ga dama, wannan na 800 ɗin da suka baka zaka iya withdraw ɗin su, zaka iya wato investing da su. So idan kuma kana buƙata ka aje su ka basu a cikin account naka su zauna, kaga daga zaran 200 ta abin nan, sai ka haɗa da ita kawai kai withdraw kai tsaye. So anan ana buƙatan ka je ka yi inviting, ka gayyaci abokananka. Sai ka taba alamar invite friend kamar yadda kake gani. Ga link nan sun baka, sannan kana buƙatan ka yi downloading na application nasu, gashi nan. So don haka mun riga mun yi downloading na application kamar yadda kuke gani. So yanzu haka ma muna cikin application din ne. Idan kana buƙatan ka gayyaci abokananka, sai ka taba copy link for friend to friend kamar yadda kake gani. Za ka yi copy, sai ka je ka dinga gayyatan abokananka, za ka dinga samun percentage, kuma duk wanda ya kai investing a ciki za ka samu kuɗi insha Allah. So na gode da kallon bidiyon nan. Idan ka daɗi, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.